Haushin kare a cikin bacci yana daga cikin mafarkai da suke bawa wanda ya yi su tsoro, suke firgita shi. Sai dai shi haushin karen a cikin bacci yakan ɗauki ma'anoni daban-daban. Don haka a cikin wannan bidiyo za mu yi bayani taƙaitacce akan mafarkin kaga kare ya maka haushi, menene hakan yake nufi, domin yana daga cikin mafarkai da ake yawan yi. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirye-shiryenmu na fassarar mafarki. Kuma ina taya mu idin babbar sallah, na roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓa mana, ya maimaita mana. Kuma dukkan wanda suka kirawo na da suka turo saƙonni, na godiya, musamman wanda suka kira ban samu na ɗauka ba. To hakan ya faru sakamakon jiya Arfa ana yin kwanan karatu na Alƙur'ani, da haka da muka dawo daga idi kuma aka ɗan shiga wasu shagulgula, to kuma akwai haƙƙi na bacci, don haka sai a yi min haƙuri. Kuma idan an laluba ni lokacin da ake samu na aka ji ba a same ni ba, a yi min afuwa. Wannan yana da alaƙa da kai kawo na sallah. Eh, insha Allah, Allah ya dace da mu. Shi haushin kare yana da fassarori da dama. Za mu ɗau malamai guda biyu mu ga yadda suka kalli haushin kare a cikin bacci. Wato na farko Abdulgani Nabilisi, na biyu kuma Al'allama Ibn Sirin, insha Allah. Shi Annabilisi yana ganin haushin kare a cikin bacci yana nuni cewa akwai wasu mutanen banza da suke kewaye da kai, kai da kai mafarkin. Akwai wasu mutanen banza da suke kewaye da kai. Kamar yadda idan karnuka, irin riƙaƙƙun karnukan nan ne, idan kai mafarki suna maka haushi, to wannan ka tashi kai dafa'i, domin waccan maƙiya ko wa'incan mutanen banza da suke kewaye da kai za su iya jawo maka wani ƙalubale a cikin rayuwa. Allah ya kiyaye. Kamar yadda haushinsu da murya mai ƙara su ne maka haushi a gabanka da sauti mai ƙara, to wannan yana nuni cewan za ka ji wasu zantuttuka na banza daga bakin mutane masu muguwar ɗabi'a. Eh, ba mamaki za a gaya maka wasu maganganu da za su ɓata maka rai. To wannan a taƙaice Abdulgani Nabilisi kenan. Al'imam Ibn Sirin rahimahullah ya ce mafarkin haushin kare tana ɗauke da fassarori daban-daban. Ya ce idan ka ji kare yana yin haushi da murya mai ƙara, to wannan yana nuni kai da kai mafarki ana gaya maka za ka haɗu da maƙiyinka. Eh, za ka haɗu da maƙiyinka, amma kuma wato maƙiyin asirinsa zai tonu. Zai yi wani abu da kowa zai gane cewan kawai yana ƙiyayyarka ne, yana ƙin ka, baya son ka. Kamar yadda idan aka ji mai mafarki ya yi mafarki muryar kare tana sautin kare, wato haushinsa kenan, yana yi a kusa da kai, to wannan yana nuni cewan ba mamaki wasu mutane da suke kewaye da kai suna shirin su maka ha'inci. Eh, kamar yadda shi mafarkin haushin kare a kusa da kai yakan iya yin nuni da yin mu'amala da wata mace wadda a inda take rayuwa ba a mata kallon mutuniyar kirki. Eh, ba a mata kallon mutuniyar kirki, ba a faɗan abin alkhairi a kanta. Eh, idan kuwa har kare ya nema haushi har ta kai ya kama rigarka ya keta ta a cikin bacci, to wannan yana nuni akwai maƙiya da suke kewaye da kai kuma suke maganganu marasa kyau a kanka. Eh, suke yin maganganu marasa kyau a kanka. Eh, don haka haushin kare suna ganin cewan yana yin nuni a sama wucewa ta wani guri da in ka wuce sai an yi da kai. Duk wannan haushin kare yana nuni a bisa haka. Saboda haka Ala ayyi halin, mafarkin haushin kare yana buƙatan addu'a, yana buƙatan ƙarin dafa'i. Idan ko har ya cije ka ma, to wannan kaya kamar an maka wani mugun abu ko kambun baka da makamantansu. Mutum sai ya tashi ya nemi tsari da abubuwa wanda suka kamata don ya tsare jikinsa. Shi yasa ma suka ce idan kai mafarki ka kashe shi, to wannan yana nuni zaka kuɓuta daga maƙiyan da suke kewaye da kai, ba za su ci nasara a kanka ba, zaka wato tsira daga gare su. To wannan a taƙaice mafarkin haushin kare kenan. Allah ya datar da mu. Ma'assalam.